Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun kasance lafiya. So alhamdulillah, yau ma akwai wani sabon tagomashi wanda yake za a pasting wani sabon coins wanda muke da suna Torch. Wanda ke Torch ɗin nan yana da shirye-shirye masu matuƙar fa'ida, masu matuƙar yawa. Wanda hasali a cikin wannan shirye-shiryen nasu akwai wallet da za su fitar nasu. Wanda in kuka lura, misali ga yana har da token value na misali da suka nuna cewa value guda 3,306 na adadin wannan token ɗin nasu. So duk da ba wai la'akari za mu yi da shi ba akan cewa wai wannan kuɗin da suka nuna gaskiya ne. Amma dai abin da nake magana shine wanda suka nuna value ɗin shi guda 3,306 da kwabo point 43 token shine ba da value na kuɗi akan dala 1,431, wanda idan ka lissafin duk guda ɗaya, to ma'ana yana matsayin kusan dala 2 kenan da ɗigo uku. So alhamdulillah, kamar yadda nake mana magana, wannan coins yana da kwatankwacin yawa wanda ya kai ma 1 trillion, wanda insha Allahu sun yi project masu matuƙar muhimmanci, wanda kuma suna pre-sale yanzu magana da muke da ku, wanda idan wannan awanni ya ƙara ke awa 13 shine abin da ya rage wanda za su yi sa shi a PancakeSwap, wanda daidai wannan lokacin zai kasance mana ƙarfe 12 dare ne zuwa ƙarfe 1 dare, wanda muna fatan da yawa mu za mu tashi saboda mu participating akan wannan abu. Alhamdulillah, insha Allah. So kamar yadda kuke kallo, wannan shine roadmap ɗinsu, wanda a Q2 gashi nan, wanda abin da suka yi, sun yi Torch token design wanda already an riga an fitar da shi. Kamar yadda kuke kallon yanayin sample ɗin site ɗin nasu, akwai tokenomic design, akwai website design, duk ga sanan wa'annan abubuwan, wanda alhamdulillah saboda sun tsare tsari a cikin wannan coins mai matuƙar fa'ida, mai matuƙar muhimmanci. Wanda a cikin wani tsari zan daga cikin abin da yasa suka ɓoye contact address ɗinsu, saboda 'yan scammers wanda suke zuwa su ɗauke shi su je sa a matsayin coins wanda za su zo mutane su damfara mutane. Wanda gashi nan a Q3 kuma gashi nan kuna kallo exchange listed, a za su sa shi a Hotbit da Bitmart da Gate.io, wanda insha Allah shi ma wannan kuna kallo wani abu ne mai matuƙar fa'ida, wanda yana da kyau ma in so samu ne a ce wannan Q1 ɗin, Q2, Q3, Q4 ɗin nan, yana da kyau mutane su san me bambanci kuma me wannan Q2 ɗin, Q1, Q2 ɗin. So abin da na fahimta shine daidai gwargwado, daidai fahimta iya ɗan ilimin da nake da shi, idan aka ce Q1 a cikin shekara, idan ka lissafa Q1 gashi nan zuwa Q4, majority project za ka gansu daga Q1 zuwa Q4. So a cikin ka lissafa shekara ɗaya ka raba ta divide by 4, zai baka wata uku. So duk wata uku yana under Q1 ne, haka wata uku na biyu yana Q2, ma'ana wata shida kenan. In kuka lura kusan kwatankwacin misali mene za mu ce kenan, a under Q2 ɗin nan shine za a sa shi a CoinMarketCap da kuma CoinGecko, wanda Q2 ɗin nan shine in muka lissafa shine zai ba mu cikin wata na shida kenan, kuma kamar wanda muke ciki insha Allah. So amma alhamdulillah, kamar yadda nake ƙara mana magana sosai, wanda wannan coins yana da matuƙar fa'ida sosai, wanda gashi nan har da under charity, akwai wallet na charity account, wanda muka lura yanayin yadda muke da fama da talakawa da wanda suke wahalhalu a duniya muna da matuƙar yawa. Wanda in na gaya muku kamar yadda nake faɗi cewa wannan insha Allah zai taimaki wa'innan marayu tare da mu gaba ɗaya. Wanda a cikin wannan coins ɗin akwai 400 billion wanda suka sashi under pre-sale allocation, wanda akwai kuma 2% in kuka lura a tokenomic ɗin nan, 2% wanda aka yi burning already, wanda wannan 2% ɗin shine wanda zai baka 200 billion kenan. Sannan akwai 250 wanda za a sashi a PancakeSwap, wanda liquidity ne, 250 billion, wanda yana matsayin liquidity ne, wanda shi ke daidai da wannan distribution 2% ɗin nan kamar yadda kuke kallo. Sai 200 burning pool, o shine wanda kamar wanda nake gaya maku wanda yake marketing abin nan, ga 55 billion for charity pool, wanda yake kwatankwacin kamar yadda nake faɗa maku yana cikin wannan charity ɗin. Yawa wanda yake kamar wannan 55 billion marketing pool shi ma, wanda 400 billion shi ma seed investment pool, wanda charity ɗin nan kamar yake muku gashi nan 1% ne na charity, wanda muna sa ran insha Allahu abin nan zai matuƙar ba da muhimmanci, matuƙar muhimmanci kamar yadda muke sa rai. Sannan kamar yadda muke magana a cewa za a sa shi a wannan abin nan, to kun gan shi za a sa shi a BSC Scan, akwai Celtic, akwai Nomics, akwai CoinMarketCap, akwai CoinGecko, wanda muna sa ran a cikin wannan Q2 ɗin nan insha Allahu za a yi pasting ɗinsu a cikin wa'innan wurare. So kamar yadda nake gaya muku, za a fara sa shi ne a cikin PancakeSwap a matsayin a ƙarfe 12 dare zuwa ƙarfe 1, wanda muna fatan insha Allah za mu tashi mu participating sosai a cikin wannan abin nan.
Har ila yau, kamar yadda nake gaya mana magana, akwai ana presale yanzu, wanda yake da yawa za su iya tambayar cewa to ta ina mutum zai je su mallaki wannan presale ɗin. So alhamdulillah, idan dai har mutum yana bibiye da mu, to insha Allahu ba za mu bar shi a baya ba wajen ganin cewa shi ma ya je ya cike wannan form na presale, wanda insha Allahu ni ma yanzu za ku ga yadda wurin yake, zan kuma nuna muku. Kuma insha Allahu, kamar yadda nake magana, zan sa mana link ɗin nan, kwatankwacin link guda biyu a ƙasan abin nan zuwa uku. Ɗaya na farko zan sa link na group na Telegram ɗinsu wanda mutum zai joining. Sannan na biyu kuma zan sa link na wannan website ɗin saboda mutum shi ma zo ya duba akan wannan site ɗin nasu. Sannan na uku zan sa form, link na form ɗin wanda mutum zai cike akan presale ɗin kamar yadda kuke gani. Sai dai a ɗan dinga gafarce ni saboda yanayin yadda ƙara yake a wuraren. Akwai ƙaran mota duk da ina gefen titi ne. So alhamdulillah, kamar yadda nake gaya mana cewa wannan su ne ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin abubuwan da yake cikin wannan abun nan, wanda kamar yadda nake mana magana, idan mutum ya je danna book now, so ina ga ba wai wani wuri zai kai shi ba, zai dai nuna mana pre-sale ending. Gashi nan kuna kallo, wanda a cikin project ɗin nasu har da Mastercard ko kuma a ce debit card da za su yi amfani da shi, wanda gashi nan kamar muka lura a cikin pre-sale whitelist ɗin suka ce, "A huge opportunity to get whitelist among the lucky 500 early holders at the start of remarkable journey. Please fill this form and solo ko." Kamar yadda nake mana magana cewa insha Allah zan sa wannan link ɗin guda uku, duba da yanayin yadda link na aka yi banning ɗinmu na Twitter, to da na sa mana link na Twitter, wanda kamar yadda kuke kallo gashi nan, whitelist start June 15 ga wata, ƙarfe 12 shi ma na dare. So zuwa yau 21, ina ga zuwa gobe kenan zai mu cika shiga 21. Kamar yadda nake magana cewa idan muka shiga ƙarfe 11 dare, insha Allah mun shiga 12, sorry. So wannan shine kaɗan daga ciki. Sannan kuma kamar yadda link ɗin ke na wannan na presale ɗin shi, so har ila yau shi ma bara mu koma mu ga wannan shine group ɗinmu na Telegram wanda gaba ɗaya suke bayani akan shi wannan Torch, wanda muna sa ran da yawan insha Allah so za mu fa'idantu sosai kuma za mu amfana in Allah ya yarda a cikin wannan Torch Crypto. Bara mu je link ɗin na wannan, shine link na form ɗin da mutum zai cike kamar yadda nake muku magana. Insha Allah idan muka buɗe, so za mu ga kamar yadda yake, gashi nan, bara ku gan shi. So kun gan shi, Torch token presale whitelist, kamar dai kwatankwacin can wannan abin da suke bayani. So gashi nan, minimum purchasing mutum zai iya mallaka shine 0.1, maximum kuma mutum ba zai iya mallaka sama da BNB 4 ba. So wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da zai ba mu daman cewa wannan insha Allah coins ne mai matuƙar fa'ida da kuma mahimmanci gare mu, ga kowa da kowa. Muna sa ran kamar yadda muka je hutu ɗan tsawon lokaci a wannan channel namu na Elbasawi TV, ba mu kasance mun dawo ba. To muna ba mu yan uwa haƙuri duba da yanayin yadda abubuwan rayuwar take canzawa har ila yau. So amma alhamdulillah, insha Allah mun dawo gadan-gadan, a koda yaushe za ku dinga kasancewa tare da mu, kuma insha Allah duk wani update zai dinga kasancewa za ku dinga mallakan shi. So kamar yadda kuke kallo a nan misali shine gashi nan a full name, abin da ake buƙata dai kowa ya san sunan shi ne, sannan sai Telegram username, sannan sai Instagram username, sai Twitter username, sai Twitter code link. Ma'ana akwai link ɗin da zaka iya danna wanda za a iya taɓo ka insha Allah. Sannan a nan wurin kuma mutum zai sa abun da zai iya siye na BNB kenan, kamar yadda nake mana magana. Abun da mutum zai yi misali kamar idan ya zo zero nan ma sun sa 1 BNB, less than 1 BNB. To a nan orders shine mutum zai zo ya sa abun nan in so samu ne, kamar misali haka 0.1, in 0.2 ne, haka haka mutum zai yi bayani. Sannan bayan mutum ya sa, zai zo ya sa BSC wallet ɗin shi a nan wurin, wanda insha Allah kamar yadda still nake mana magana, so zan nemo address ɗin da mutum zai je ya cike a kan cewa ka gane wannan BSC ɗin already kamar in za su ɗauka da kansu ne insha Allah. Mai magana shine Elbasawi TV. Insha Allahu kasance tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.